الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasi na 76 a jerin karatun littafin Aljami'u Sahihul Musnad, wanda aka yi sani da Sahihul Bukhari, wallafar al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Yau muna daren 25 ga watan huɗu, hijira na da shekara 1447, daidai da 16 ga watan 10 a lissahi marar inganci na miladiya, suka ce tana da shekara 2025. Za mu tashi babi na 46, babun ahlul ilmi wal fadli ahaqqu bil imama. Al-Imam al-Bukhari ya ce ga babin da yake bayani cewa ma'abuta ilimi da falala ahaqqu bil imamati, su suka hi cancantar su ja mutane a sallah. Mutanen da Allah ya ba su ilimi da sani game da sallah, mutane ma'abuta falala, su suka yi cancantar jan mutane a sallah. قال حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا حسين عن زائدة عن عبد الملك بن عمير قال حدثني أبو بردة عن أبي موسى رضي الله عنه أنه قال، أبو موسى الأشعري عبد الله بن قيس رضي الله عنه yake cewa مرض النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام ya yi rashin lahiya, fashtadda maraduhu, kuma rashin lahiyar shi tsanani. Faƙala, sai ya ce, muru Aba Bakrin, ya ce ku yi umarni ga Abubakar, falyusalli bin nas, yi ma mutane limanci. Kun ga annabi alaihi salatu wassalam ya dubi ma'abuci ilimi, ya dubi ma'abuci falala, sai ya ce ya ba mutane sallah. Kenan duk lokacin da aka zo za a yi sallah, a lura da wannan, wanda yake da ilimi kuma yana da mutunci, to sai ya ba mutane sallah. Idan mutum ya shahara da fasikanci, kamar misali mutum ne makaɗi ya shahara da harkar kiɗa, ko wanda yake kan titi yana batsa irin masu tallan magungunan nan, ko irin wanda za a gan shi yana shan taba, in aka zo masallaci kar ku yadda ya ba ku sallah, saboda baya da mutunci. A samu mutumin da yake da daraja, yana da karatu kuma yana da kima, ko irin wanda an san shi da bin mata, duk waɗannan in suka zo zan sallah ku cire su, kar ku yadda su ba ku sallah. Saboda limanci abu ne mai kima da daraja, jagoranci ne na addini. Bai kamata a ce mashayi ko fasikin da ya shahara da fasikanci a ce shi zai ja mutane a sallah. Kamar kuna ba duniya hoton cewa addinin ku ko lalatattu suna jan ku. Eh, bai kamata ba, ko da ku sallar su tana inganta, amma ba su cancanci limanci ba. Shi yasa annabi ya ce muru Ababakrin falyusalli bin nas, ku yi umarni ga Abubakar ya ja mutane a sallah. Qalat Aisha, take cewa radiyallahu anha, innahu rajulun raqiqun, tace Abubakar mutum ne mai laushi, mai laushin zuciya, in yazo yana bada sallah zai rinka kuka. Idza qama maqamaka, in ya tsayu a matsayarka, lam yastati an yusalli bin nas, bai iya jagorancin mutane. Qala annabi alaihi salatu wasallam ya ce muru Aba Bakrin falyusalli bin nas, ku dai ku yi umarni ga Abubakar ya bai mutane sallah. Fa'adat Aisha, ta sake maimaita abin da ta gayi a baya. Fa qala annabi alaihi salatu wasallam ya ce muru Aba Bakrin falyusalli bin nas, ku dai ku yi umarni ga Abubakar, ko muri Aba Bakrin, ki yi umarni ga Abubakar, ke Aisha kenan, falyusalli bin nas, yi ma mutane limanci. Fa inna kunna, lalle ku dinnan, sawahibu Yusuf, halinku kamar halin mutanen Annabi Yusuf ne. Waɗannan mata wanda mun yi bayanin huskar kamanceceniyar abin da Aisha ta yi da abin da Ya faru ga mata a zamanin Annabi Yusuf, wanda matar wannan shugaba ta tara su ta shirya musu walima. A zahiri walima take ni, amma daga ƙarshe tana so ta cimma wata manufa ce ta daban. To ita ma Aisha ana radiyallahu anha asali ba ta so a ce mutane sun yi camfi game da mahaifinta, a ce ya ba da sallah a maimakon Annabi alaihi salatu wassalam, a yi ta ɗumuwa da maganganu. To ba ta so a yi waɗannan maganganu kan mahaifinta, shi za sai ta fake da cewa a in yazo zai ba da sallah zai yawaita kuka da sauransu. Fa atahu rasulu, sai dan aike ya zo wa Abubakar. Atahu rasul a nan abinda ake nufi, aka aika ma Abubakar mutum wanda zai je ya gaya mai cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ka ba mutane sallah, wanda shine Bilal. Bilal ya je ya gaya mai. A fa salla bin nasi, sai Abubakar ya mutane limanci na sallah fi hayatin Nabi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam yana da rai. قال حدثنا إسحاق بن نصر. إمام البخاري يتي ما لم إسحاق ابن نصر. إسحاق ابن نصر، ابن نصر aka hisa ya shahara da Ibn Nasr, amma Nasr ɗin nan kakan shi. Asali sunan shi Ishaq ibn Ibrahim ibn Nasr, Abu Ibrahim, kuma ya yi shahara da As-Sa'di. Da haka wani lokaci a jingina shi ga baban shi a ce Ishaq ibn Ibrahim, wani lokaci a jingina shi ga kakan shi a ce Ishaq ibn Nasr. Alkuniyar shi Abu Ibrahim, nisbar shi As-Sa'di. قال حدثنا حسين، yace Husayn ibn Ali ibn al-Walid Abu Abdullah al-Ju'fi al-Kufi ya bashi labari, an Za'ida, daga Za'ida ibn Qudama. Dama Husayn ibn Ali al-Ju'fi yana daga cikin wanda suka yawaita riwaya daga Za'ida ibn Qudama. Su da Za'ida ibn Qudama akwai jituwa tsakaninsu sosai, duk da cewa Za'ida shi ne malamin shi. Shi Za'ida yakan tashi daga gidan shi har gidan wato Husayn ibn Ali dan kawai ya karantar da shi, saboda yana ji da shi. An Za'ida, daga Za'ida ibn Qudama Abu Salt, ɗaya daga cikin a'imma na malaman sunna. Ana Abdul Malik ibn Umair, daga Abdul Malik ibn Umair al-Kufi. Qala ta haddathani Abu Burda, yace Amir wanda ake ce ma Abu Burda, ɗa ne ga Abu Musa al-Ash'ari, ya ba su labari. Ana bi Musa, daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, shi kuma yana ba da labarin abin da ya faru a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أنها قالت، عائشة تكي تشوى، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم، للي النبي عليه الصلاة والسلام، قال في مرضه، يا فدا أتكر رش الله يرشي وندا أتكي رسو، yace muru Aba Bakrin falyusalli bin nas, ku je ku ba Abubakar umarni yayi limanci, ya ja mutane a sallah. Qalat Aisha take cewa qultu, sai nace inna Aba Bakrin, lalle shi Abubakar radiyallahu an, idza qama fi maqamika, idan har ya tsaya inda kake tsayawa kai limanci, lam yusmi'in nasa min al-buka, mutane ba za su ji karatun shi ba ma saboda kuka. Famur Umara, tace ka baiwa Umar umurni, falyusalli linnas, shi yayi limanci. Qalat Aisha, sai tace fa qultu li Hafsa, sai nace ma Hafsa, quli lahu, je ki ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, inna Aba Bakr idza qama fi maqamika, shi Abubakar idan ya tsaya inda kake limanci, lam yusmi'in nasa min al-buka, ba zai iya jiyar da mutane saboda kuka. Famur Umara, kai umurni ga Umar. Kaga Umar nan baban wane? Baba Hafsa. To nan kamar wayo ne Aisha take ma Hafsa. To ku fahimta, abokiyar ta ce a gida Annabi alaihi salatu wassalam, abokiyar zaman ta ce, kuma a ƙungiyar mata ma da akwai guda biyu a gidan Annabi alaihi salatu wassalam, ita Hafsa tana ɓangaren Aisha ne. To da haka ce ku ce Abubakar ya je ya yi limanci, sai Aisha ta ga cewa musulmai wa za su iya karɓa Annabi da ran shi alaihi salatu wassalam, a ce wani ya shiga gurin Annabi ya ba su sallah?
To ƙarshen da mutane za su yi maganganu, waɗansu ba za su ji daɗi ba, ba mamaki ba wani mai raunin abin nan, mai irin mai nahikai za su iya samun damar sukar Abubakar. Sai ta ga ce babanta ya shiga wannan gurin ba ta gyara su. Sai ta ce ma Hafsa, kinga, je ki ce ma Annabi baban ke ba da sallah. Eh, saboda shi Abubakar mai laushin zuciya ne, kuka zai yi in yazo yana limanci. Umar kuma an san shi da me juriya da zarumta da sauransu, kenan zai hi dacewa da nan saboda sama da Abubakar. To kaga ita kuma Hafsa sai ta kama an girma babanta aiko da haka sai ta tafi. Fa fa'alat Hafsatu, Hafsa ta je ta ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ai ka sa Umar ya bada sallah, Abubakar kaza kaza kaza. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma, ya ce a dakata, ku bar wannan maganar. Zancen wato a ce kada Abubakar ya bada sallah, Umar ya je ya bayar, ku bar wannan magana ne. Inna kunna la'antunna sawahibu Yusuf. Ce na wasan ku ni, ku ne mutanen Annabi Yusuf fa. Ma'ana irin yaren da Annabi yake mata kenan alaihi salatu wasalam, cewa wannan dubaru da maganganunki da na Aisha da duk abin da kuke yi na fahimce ku. Eh, da haka na sa abin da ya faru ga Annabi Yusuf, to irin wannan salon ne kuke maimaitawa. Muru Ababakrin falyusalli bin nas, ku dai ku je ku ba Abubakar umarni cewa yayi libanci ya sha mutane. Faqalat Hafsatu, sai Hafsa tace ma li Aisha, tace ma Aisha, ma kuntu li usiba minki khairan, ni dai ina ganin ta hanyar ki ba zan taɓa samun alheri ba. Wato ashe wata tarko ce kika dana ne. Sai daga baya ita gane, tace kin ganki ba zan samu alheri da gurin ki ba. Na wannan irin kalmomi ne wanda mutum yake gai tsakanin wanda suka saba, wanda suke tare. Ba wai tana nuhin kwata-kwata Aisha ba ta da alkhairi ba ne. Eh, amma irin wannan salon yakan faru lokaci ya ce kai dai wani, kai dai wani, kullum cikin matsala kake sani. To kamar irin wannan. قال حدثنا عبد الله بن يوسف التنيسي قال أخبرنا مالك ابن أنس أبو عبد الله عن هشام بن عروة، daga Hisham ibn Urwa, an abihi, daga baban shi Urwa ibn Zubair, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yarda. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أنس بن مالك الأنصاري وكان تبع النبي صلى الله عليه وسلم وخدمه وصحبه. الإمام الزهري yake cewa Anas ibn Malik ya bani labari, wanda mutumin Madina ne. Wa kana Anas ya kasance tabi'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya bi Annabi alaihi salatu wassalam, ya zauna tare da shi, sahabin shi, wa khadamahu, kuma ya yi Annabi hidima alaihi salatu wassalam. Wanda ya wuce gare mu a baya ai, cewa lokacin da Annabi ya zo garin Madina alaihi salatu wassalam, Ummu Sulaim mahaifiyar Anas ibn Malik ta ɗauko shi ta kashi gurin Annabi alaihi salatu wassalam a lokacin bai wuce ɗan shekara 10 ba. Ta ce ga yaro nan ya rinƙa ma hidima da 'yan aike da kai da komowa, kuma kai mishi addu'a. Wa sahibahu, kuma ya yi abota da Annabi alaihi salatu wassalam, ya kasance tare da shi. Annabi ya mai addu'a, ya ce Allah ka yawaita arzikin shi, ka tsawaitar da rayuwar shi, ka ba shi zuri'a mai yawa. Kuma duka Allah madaukakin sarki ya karɓa. To shi ne Anas yake cewa anna Ababakrin, cewa shi Abubakar radiyallahu an kana yusalli bihim fi waja'in nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana musu limanci a lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam bai da lahiya, rishin lahiyar shi allazi tuwfiya fi, wanda a ciki ya rasu. Hatta idza kana yawmul ithnain ko yawmul ithnain, har sai da aka zo ranar Litinin, wahum sufufun fi salati, mutane na sahu a cikin sallah. Wato duk lokacin da Annabi ke kwance baya da lahiya din alaihi salatu wassalam, duk lokacin da lokacin sallah ya ga bai iya hitowa, sai ya ce Abubakar ya sallah. To cikin wannan yanayin ake, sai da aka zo ranar Litinin din da a cikin ta ya rasu. To da wahum sufufun fi sala, sahabbai suna cikin sahu suna sallah a masallaci. Can da ya ji sauƙi da dama, fa kashafa annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama sitra al-hujra, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya yaye labulan daki. Kalmar hujra tana ɗaukar ɗaki, tana ɗaukar zaure, an fahimta? Duka ana ce musu hujra. Ya yaye labulan ko dai ɗakin shi wanda zai ganin masallaci daga ciki, ko wato ya yaye labule na zaure wanda ke tsakanin shi da masallaci.
Yanzuru ilaina, ya leko yana kallon mu alaihi salatu wassalam, wa huwa qa'imun, yana tsaye. Anas ya ce ka anna wajhahu, a lokacin in ka ga huskar Annabi alaihi salatu wassalam, kai ka ce huskar shi waraqatu mushafin, takarda Alqur'ani ce, irin yadda zaka tana walƙiya, tana ƙyalli, tana haske. Summa tabassama, sai muka gan shi yana murmushi, yadhaku, yana dariya. Kai fahamanna an naftatina min al-farahi bi ru'yati nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace har ma muka so mu yi kuskure saboda gani Annabi alaihi salatu wassalam, saboda suna cikin sallah ne ya leko, sai suka gan shi. To sai ya zamanto ganin shi har ya ɗauke musu hankali, sun kusa ma su yanke sallah saboda ganin shi. Fa nakasa Abubakarin, sai Abubakar ala aqibai, Abubakar sai ya ja da baya da baya akan digadigan shi, liyasila saffa, dan ya koma cikin sahu, dan ya za Annabi ya hito ne alaihi salatu wassalam dan ya ja sallah. Yace wa dhanna anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, yayi tsammani cewa Annabi alaihi salatu wassalam kharijun ila salah, ya hito ne yayi sallah. Fa ashara ilayna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya muna ishara an atimmu salatakum, ya musu ishara ce ku ci gaba da sallar. Wa arkha sitra, sai ya saki labulan. Ha fatuwfiya min yawmihi, to a wannan ranar ya rasu. Ma'ana me abin da ya birge Annabi alaihi salatu wassalam a wannan shine da ya shi ya ji sauƙi, yana sa Abubakar ya ba da sallah, sai ya hito ya yaya labule yana kallon cikin masallaci. Su ma sai suka gan shi, huskar shi na haske, yana cikin annuri, yana cikin kyalli, kuma sai suka ga yana murmushi. Wato yadda ya ga kansu haɗe dukkansu a bayan Abubakar yana ba su sallah, sai wannan ya birge shi. Abubakar yana ganin sai so ya ja da baya don ya aza ya zo ya karɓi sallah, dan a cikin rashin lahiyar shi kan yi haka, in ya ji ya ji sauƙi yakan hito masallaci ya yi sallah. Ko da Abubakar na sallah ne, wani lokaci zai iya karɓar limancin. To sai Abubakar ya yi baya, ya aza zai yi sallah ne, sai ya ce a su ci gaba da sallar su kawai, kuma sai ya saki labule. Anas ibn Malik ya ce wannan shine gani na ƙarshe wanda suka yi ba Annabi alaihi salatu wasalam. Daga nan ba su sake ganin shi ba, Allah ya karɓi ran shi. To kaga wannan sai nuna cewa lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam ya rasu, ya yi musu alamomi da isharori da yawa da ke nuna cewa bayan shi Abubakar ne zai jagoranci mutane. Shi yasa da aka zo wato Saqifatu Bani Sa'ida, da aka zo zaman tattaunawa za a sa shugaba, Umar sai kawai hujja da wannan, ya ce mutumin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yadda tun yana da rai ya ja mu a addini, wanda shi ne sallah, mu me yasa ba za mu yadda ba ya ja mu a rayuwa? Addini ya yi rayuwa girma, ya yi siyasar duniya girma. Wanda aka iya yadda ya jawo ya yi limanci a rukuni daga cikin rukunan addini na sallah, ai ya ja mu a babin siyasar gudanar da rayuwa min babu aula kenan. Yace sannan ku yanzu a nan cikin ku waye zai iya zamantowa shugaba? Abubakar yana nan. Da haka Umar da ya baza hujjoji da yawa da ke nuna cewa Abubakar shi ya cancanci shugabanci, sahabbai suka gamsu kuma duka suka sallaba ya zamanto shugaba a gare su. Qala haddathana Abu al-Yaman, ya ce Abu al-Yaman ya ba su labari, al-Hakam ibn Nafi' al-Himsi. Qala, ya ce akhbarana Shu'aib, ya ce Shu'aib ibn Abi Hamza ya ba su labari. Shu'aib dan Abu Hamza, Shu'aib ibn Abi Hamza sunan baban shi Dinar, alkuniyar shi ce Abu Hamza. Za ku lura galibi in muka zo karatu a cikin Sahihul Bukhari, Abu Yaman akhbarana yake cewa galibi, saboda riwayar Abu Yaman daga Shu'aib ibn Abi Hamza riwaya ce ta ijaza. Kamar yadda Abu Zur'at ad-Dimashqi yake cewa Abu Yaman al-Hakam ibn Nafi' ya ba su labari cewa ya zo gurin Shu'aib ibn Abi Hamza tare da waɗansu a lokacin baya da lafiya, sai ya ɗauko littattafan shi na hadisi, ya ce ga littattafai na duka na bibiye su, lahiya ƙalau suke, wanda yake son ya yi riwayar su daga cikin kuna ba shi izini. Kaga wannan babi ne na al-ijaza. Ya ce wanda yake so ya ji su kuma a karatu, to ya je ya ji karatu su a gurin ɗana. Sai zama a cikin wannan rashin lahiyar wato Shu'aib ibn Abi Hamza ta ya rasu. Da haka al-Hakam wato Ibn Nafi Abu Yaman yana riwaya ne gare shi ta hanyar wannan ijaza.
Shi yasa yake cewa akhbarana, dan dama asali a gurin malamai in za ka yi riwaya bil ijaza kakan ce akhbarana ne a maimakon haddathana. Qala ce akhbarana Shu'aib, ya ce Shu'aib ibn Abi Hamza, wato Shu'aib ibn Dinar. Dinar din shine Abu Hamza. Shi kuma Shu'aib din alkuniyar shi Abu Bishr al-Himsi. Yana yawan riwaya daga Az-Zuhri. Mun gani cewa wato ɗaliban Zuhuri tabaka biyar suke. Su Shu'aib ibn Abi Hamza, su Yunus ibn Yazid al-Aili, sama da su su al-Imam Malik, su Sufyan ibn Uyayna, waɗannan su ne at-tabaqatul ulya daga cikin ɗaliban Az-Zuhri. Da haka Yunus, wato Shu'aib ibn Abi Hamza, yana yawaita riwaya daga Az-Zuhri. Akan ce hadisan da yake yawaitowa daga Az-Zuhri sun kai hadisi 1700. Qala ce akhbarani Anas ibn Malik. Az-Zuhri shi kuma ya ce Anas ibn Malik ya bashi labari. Az-Zuhri shine Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab Az-Zuhri, wanda galibi a isnadi ko dai a ce Az-Zuhri ko a ce Ibn Shihab. Yana daga cikin sigaru tabi'in. Yana riwaya daga Anas ibn Malik. قال أخبرنا أبو معمر قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز أنا أنس رضي الله عنه أنه قال، أنس بن مالك yake cewa lam yakhrij an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama thalathan, ya ce tsawon kwana 3 rishin lahiya yayi ma annabi alaihi salatu wassalam tsanani, bai ga samun hitowa ya zo masallaci yayi sallah. Wata rana ana nan, fa uqimatus sala, sai aka tsayar da sallah. Fa dhahaba Abu Bakrin yataqaddam, Abubakar ya huce gaba zai yi limanci. Fa qala nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallama bil hijabi fa rafa'ahu, sai shamakin da ke tsakanin su da annabi alaihi salatu wassalam su ga annabi ya yaye shi, ba su tsammanin ya hito alaihi salatu wassalam, sai gashi ya hito. Falamma wada, wato فقال نبي الله صلى الله عليه وسلم بالحجاب فرفعه. فقال أي بمعنى فأخذ، ها با القول نا القول باللسان، wato qala bi ma'ana akhadha a wannan gurin. Wato sai annabi alaihi salatu wassalam ya riƙe labulan, ha, farafa'ahu, sai ya dage shi. Falamma wadaha wajhu annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da huskar annabi alaihi salatu wassalam ta bayyana ga sahabbai, Anas ya ce ma ra'ayna manzaran kana a'jaba ilaina min wajhi annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mu taɓa ganin wani abun kallo ba wanda ya birge mu sama da huskar annabi alaihi salatu wassalam hina wada'a lana, lokacin da ya bayyana gare mu. Fa auma annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi yayi ishara, yayi nuni biyadihi, da hannun shi, ila Abi Bakar, zuwa ga Abubakar, an ya taqaddama, cewa ya ja gaba kawai ya ci gaba da sallah ne. Wa arkha annabi sallallahu alaihi wasallama alhijab, sai annabi alaihi salatu wassalam ya saki labule. Falam yuqdar alaihi hatta mata, daga nan ya ce ba mu sake ganin shi ba sai da ya rasu alaihi salatu wassalam. Falam yuqdar alaihi, ba mu sake ganin shi ba sai da ya rasu. Haka wasu malamai ke fassara wannan magana. Wani kuma su ce falam yuqdar alaihi, ba sake samu, ba sake ganin ya samu ikon hitowa ba bayan wannan. Kusan da duk ma'anar tana haɗuwa. Hatta mata, har sai da ya rasu alaihi salatu wassalam. A nan Anas ibn Malik yana ganin labarin yadda suka shi daɗi da suka ga huskar annabi alaihi salatu wassalam yadda take walƙiya. Shi dama annabi alaihi salatu wassalam huskar shi kullum cikin walƙiya take. Wato da wata zai cika 15, kaga yana da kyau da birgewa ko? To in zaka ga huskar annabi, ga wata, huskar za ta yi birge ka saboda hasken wata alaihi salatu wassalam. Kaga wanda ya ga wannan huska kuma bai yi imani da ita ba, bai yi imani da annabi alaihi salatu wassalam, ai wannan ƙarshen halakakku ke. Eh, ƙarshen halakakku ke. To kaga kai yanzu baka gan shi ba kuma ka yi imani da shi alaihi salatu wassalam. Wannan kaga wata babbar falala ce da daraja. Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya mishi baiwawaki da yawa. Duk wanda ya gan shi, in dai ba mutumin banza kake ba, to sai ka so shi alaihi salatu wassalam. Shi yasa Sumama yake cewa kamin ya shiga musulunci ce ba huskar wanda in ya gan shi yake yin haushi, ya ce kamar annabi alaihi salatu wassalam. Amma da ya matso kusan shi bayan an kama shi, An daure shi kwana 3, aka yi mai gata, aka sake shi. Yace a duk duniya yanzu ba huskar wanda in ya ganta yake jin daɗi kamar huskar Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma kaga shi Annabi alaihi salatu wassalam, biyayya gare shi wajibi ce, kuma garanti na shiga aljanna a akwai akan wannan. Yace kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Yace al'umman nan kowa zan shiga aljanna sai wanda ya kiya. Suka ce ya Rasulullahi, manzo Allah, yanzu akwai wanda zai ki shiga aljanna? Yace man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya mini biyayya, ya yi mini da'a, ya bi abin da nazo da shi, zai shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, amma wanda ya saba min ya kiya kenan, ba zai shiga aljanna ba. Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in dai kuka yi ma Annabi alaihi salatu wassalam biyayya, to za ku samu shiriya. Kuma ko Allah kake so subhanahu wa ta'ala, ƙarya kake baka son shi in dai baka bi Annabi ba. Ai shine abin da Yahudawa suka ce, suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Suka ce su ne 'ya'yan Allah kuma su ne masoya Allah. Suka ce su ne waliyai na gaske. Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Idan da gaske ne kuna son Allah, Allah ya ce ka ce su bi ka, sai Allah ya so su. Sannan wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Kaga wannan sai nuna cewa da'awar cewa kana son Allah, a gaskiyar ta shine a ga ka bi Annabi alaihi salatu wassalam. Haka shi kuma so na Annabi alaihi salatu wassalam, abin da ke nuna da gaske kana so Annabi alaihi salatu wassalam shine a ganka kana koyi da shi a cikin komai, a tahiyarka, a maganganunka, a kasuwancinka, aƙidarka, ɗabi'unka, zamantaki, komai, siffarka ta zahiri da an ganta ga mai koyi da Annabi alaihi salatu wassalam. Amma malam, ka share gemu muke zama kamar dutsen gugar ƙawagu, ka sha tufa ƙasa, ka tara gashin baki, ka laulaye wuya da carbi, ka riƙe salatul fati, kuma ka ce kai ne masoya Annabi na gaskiya. Ai ba kai makanka adalci. Iso Annabi alaihi salatu wasalam ba magana ce ba a baki haka, aiki ke tabbatar da kai masoyi ne na gaske ko na ƙarya. Wa kullan yadda'i waslan li Laila wa Laila la tuqiru lahu bidhaka. Wai kowa yana cewa shine masoyin Laila, ai Laila tashi ce, amma Laila ta ce a ƙarya kuke, ba da gaske bane. Masoyi na gaske shine wanda za ka yi koyi da shi. Ka dubi ko matasan mu a wannan zamani, in mutum ya so ɗan ƙwallo, za a gan shi da rigar shi, za a gan shi da istil ɗi ne, irin aski ne, ya sa shi a fonda karan ɗin shi, ya ɗora shi a istaci ɗi ne, ya rata ya sha ɗakin shi, ma'ana masoyin shi ne. Haka ne ko ba haka ba? To haka in ka so Annabi alaihi salatu wassalam, duk abin da aka ce Annabi ya karantar alaihi salatu wassalam, to ba ka son wani abin da ba shi ba. Kuma ba za ka riƙe wani ba a rayuwa daga cikin waɗanda ɗan adam ne da za ka yi mai biyayya irin Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma za ka iya taka wuyan kowa a kan shi. Ba wai ka ce ka taka sunnar Annabi ba alaihi salatu wassalam, ko ka taka wuya Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda wani mushriki ya faɗa, ya ce wato wai maulidi suke yi na shehinsu. Ya ce to ko Annabi ya zo alaihi salatu wassalam ya yi magana mummuna cewa akan wannan shehin za su iya taka wuya Annabi alaihi salatu wassalam. Wai kuma amma wannan tambadaddan shi ne masoyi Annabi kuma. Yanzu ya huce tambadadde malam, na ma girma mashi da ce mai tambadadde. Wai wannan baka san malami zaka siffanta shi ba malam. Da haka in bid'a, ku daina wasa da hankalin mutane. Kuna bid'a, kuna ce mu su makiya Annabi alaihi salatu wassalam, alhali ana rigima da ku ne kan ku tsaya ga sunna, kun kiya, kun ce sai kun shiga ɗariƙa. A yau ɗin nan da sahe nake ganin bidiyon ɗan gidan Ɗahiru Bauchi, wannan ɗana shi wanda kusa yanzu shi ne yake ɗan yawo ake ɗan ganin shi, yana ma ɗayan ɗariƙar su, yana musu nasiha, ya ce ku karanta da littafin musulunci, ya ce ku ajiye na ɗariƙa. Muka ce to me ma'anar wannan magana kenan? Ma'ana musulunci daban ne, ɗariƙa daban. Ai shi ne abin da muke gani suka ƙi yadda. Wal haqqu ma shahidat bihi al-a'da'u. Wani lokaci ko ka ki ko ka so, sai Allah ya matsa ka, sai bakin ya ga gaskiya. Ashe ɗariƙa daban, musulunci daban. Ɗariƙa wani addini ne mai zaman kanshi, sunan shi ma kuka shi at-tariqatu tijjaniyya, hanyar Ahmadu Tijjani, ba ta Annabi ba alaihi salatu wassalam. Wani da ya sha bid'a ta mai yawa, Ya ce Allah ma ya ce ai ɗariƙa, wa Allah istaqamu ala tariqati. To kuma da ayat ta ce illa tariqa jahannama. Cikin biyu wanda za a ɗauka? Kana rena hankalin mutanen gari ga zo ka ce musu wai ɗariƙar Tijjaniya Allah yake nuhi da wa Allah istaqamu ala tariqati. Ayan nan ta sauka a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Tijjani kuma a aihe shi hijira na shekara 1150. Ma'ana ayar ba a taɓa aiki ne ba sai a lokacin shi kenan. Wannan wasa da hankalin mabiya ne. Da haka wallahi kai karatu, in ka zama jahili zaka zama ƙwallo. Ya su yi ma wasa da hankali, kuma takaicin a zo lahira ka je wuta. Bayan duniya sun galabaitar da kai, sun toshe ma ƙwaƙwalwa, sun raba ka da Annabi alaihi salatu wassalam, sun raba ka da bin Qur'ani da sunna, kuma sai ka shi ka a wuta. To wanda bala'i ya huce wannan? Duk wanda ya ce ma zo ka bi shehu wani za ka samu aljanna, sai ka ce tsaya mala. Annabi alaihi salatu wassalam da me ya zo da shi? Da Qur'ani da sunna ita ya karantar. Sahabbai mi suka yi suka shiga aljanna? Bin Qur'ani da sunna. To muna nan, amma ba za mu zo bayan Allah ya nuna muna haske mu koma lalabe cikin duhu. Ko akwai wanda isa daga murya ne ya ce in ka bi Annabi ba za ka shiga aljanna ba? Babu aiko. To kar ka bi kowa sai shi. Kai ɗariƙun nan ko da suna kai mutum aljanna, shigar aljanna ta hanyar Annabi alaihi salatu wassalam da shigar aljanna ta hanyar ɗariƙu, wanne ya yi mutunci da girma? Ta hanyar Annabi alaihi salatu wassalam. Ma'ana an zo lahira, da ce shehu ya kama hannunka kun je aljanna, da a ga Annabi ya kama hannunka alaihi salatu wassalam za ku je aljanna, wanne ya yi ma daraja? Kuma shi shehin me yasa ba zai bi ka ba, kai ka kama hannun ka kai aljanna? Da me ya dara ka? Aya ta zo da shi ko hadisi? Ba sunan shi ko a littafin fiqh wanda suna aka rubuta daga baya, ko babu sunan shi ko a littafin, ko a alburda babu sunan shi. To me yasa zan tsaya ɓata lokaci ya bayan wani mutumin da ba a san shi ba a karatu? Da aka daina wahalar da kanka, ka bi Annabi alaihi salatu wassalam kawai ka huta ba. قال حدثنا أبو معمر، يتي أبو معمر عبد الله بن عمرو المنقري البصري يا باس لاباي. قال يتي حدثنا عبد الوارث، عبد الوارث ابن سعيد العنبري أبو عبيدة البصري. قال يتي حدثنا عبد العزيز، عبد العزيز ابن صهيب البناني الأعمى، شما باس لاباري، عن أنس، دقى أنس بن مالك. Wannan isnadi ne Basri, mutanen rijal ɗin shi duka mutanen Basra ne. Abu Ma'mar, Abdul Warith, Abdul Aziz, Anas ibn Malik, dukkan su basriyuna. قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثنا ابن وهب قال حدثني يونس عن ابن شهاب عن حمزة بن عبد الله أنه قال أنه أخبره عن أبيه أنه قال، ya ce daga baban shi cewa ya bashi labari, annahu qala, cewa yana cewa lamma ishtadda bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam waj'uhu, lokacin da rashin lahiyar Annabi alaihi salatu wassalam yayi mai tsanani, qila lahu fi salah, sai aka yi mishi magana game da sallah, cewa lokacin sallah yayi. Fa qala, ya ce muru Ababakrin falyusalli bin nas, ku ce ma Abubakar yayi mutane limanci, ya ba da sallah. Qalat Aisha, take cewa inna Ababakrin, lalle shi Abubakar, rajulun raqiqun, mutum ne mai laushin zuciya. Idza qara'a, in ya zo yana karatu, ghalabahu albuka'u, kuka yana rinjayar shi. Ba wannan dabi'a ce ta Abubakar, cewa bakka'un fil qira'ati bil Qur'an, yana yawan kuka yana karanta Qur'ani. Qala, ya ce muruhu fa yusalli, ku dai ku bashi umarni ya je ya ba da sallah. Fa'awadathu, ta sake maimaita ma Annabi alaihi salatu wassalam maganarta. Qala, ya ce muruhu fa yusalli, ku bashi umarni ya mutane limanci, inna kunna sawahibu Yusuf. Yace tabahu Az-Zubaydi wa ibn akhi Az-Zuhri wa Ishaq ibn Yahya al-Kalbi, kulluhum an az-Zuhri. Duk waɗannan Az-Zubaydi wanda shine wato Muhammad ibn al-Walid sun yi mutaba'a ga Yunus ibn Yazid al-Aili wajen rawaito wannan hadisi daga Az-Zuhri, da Az-Zubaydi Muhammad ibn al-Walid da ibn akhi Az-Zuhri da Ishaq ibn Yahya al-Kalbi, dukkan sun rawaito wannan hadisi daga Az-Zuhri yadda Yunus ibn Yazid al-Aili ya rawaito shi, cewa daga Ibn Shihab az-Zuhri, daga Hamza ibn Abdullah, daga baban shi Abdullah Ibn Umar. Wa qala Uqayl, Uqayl ibn Khalid, Uqayl Wato Ibn Khalid al-Aili shi kuma ya ce a riwayar shi, wa Ma'mar da Ma'mar ibn Rashid al-Azdi, su kuma suka ce a riwayar su an Zuhri, daga Zuhri, an Hamza, daga Hamza, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam. Ma'ana ai mursalan, su sun rawaito shi a matsayin mursal. Ha, ma'ana Bukhari yana so ya nuna maka cewa wannan hadisin an rawaito shi daga Az-Zuhri da huska biyu. Huska ta farko ita ce abin da Yunus ibn Yazid al-Aili da Ishaq ibn Yahya da Ibn Akhi Zuhri da Az-Zubairi suka rawaito daga Az-Zuhri, daga Hamza, daga Anas ibn Malik, wato daga Abdullahi kai, daga Abdullahi Ibn Umar. Amma da Ma'mar ibn Rashid da Al-Uqaili sun rawaito shi su kuma a matsayin hadisi mursal. Kenan riwaya ta farko ita ce ake gabatarwa, ita ce mafi ƙarfi. طيب، قال حدثنا سليمان بن يحيى الجعفي الكوفي قال حدثنا عبد الله بن وهب، عبد الله بن وهب أبو محمد المصري، wannan daga cikin rijalu sitta. Mutum ne wanda yana matashi fara neman ilimi, yana ɗan shekara 17. Da farko da ya tashi ya shagaltu da ibada da yawaita ayyuka na alkhairi. Ibn Abdulbar ya rawaito cikin Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlihi, yake cewa yana cikin wannan yanayin na yawaita ibada, bai damu da neman ilimi ba, sai shaidan ya fara sa mai shubuha da wasuwasi game da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Shine sai ya je ya tambayi wani malami, ya ce in kana so ka kore wannan shubuhar, alaika bil ilmi, na hore ka da neman ilimi. Shi da ya je ta neman ilimi, ya je gurin sa Imamu Malik a garin Madina, ya kwashi ilimi, ya ta riwaya daga malamai daban-daban. Kenan wannan yana karantar da kai cewa daga cikin manya-manyan dalilan da ke tseratar da kai daga bata da shubuha, neman ilimi. In kana da ilimi zaka samu wayewa. Ba a son addini da jahilci. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Idan Allah ya nuhe ka da alkhairi, sai ya baka fahimta a cikin addini. Kana da ilimi, duk wanda zai zo ya tallata ma bid'ar ka, kana mai kallon hadarin kaji ne kawai, ka san shirme shi yake. Amma in baka da ilimi, sai ya taima wasa da hankali, wannan ya wurga kana, wannan ya kada hankalinka a can, da ƙarshe ka ce ka ruɗe, wanda wannan kuma ba uzuri bai, eh, ba uzuri ba ne. Qala haddathani Yunus, ya ce Yunus ibn Yazid al-Aili ya ba su labari, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab Muhammad ibn Muslim, an Hamza ibn Abdullah, daga Hamza da Abdullah dan Umar, daga baban shi Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab. Babu man qama ila jambil Imam li'illati. Imam al-Bukhari ya ce ga babin da zai karantar da mu hukuncin mutumin da ya tsaya dab da liman saboda wata lalura ko saboda wani dalili. Misali, an zo ana sallah, masallaci ya cika ko ina, babu wuri gaba, babu wuri baya kai, sai kaga ba inda adda wuri sai kusan liman, sai ka zo ka tsaya kusan liman, sallar ka za inganta. An fahimci wannan? قال حدثنا زكريا بن يحيى قال حدثنا ابن نمير قال أخبرنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت تشي أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام يا بعد أمرني ga Aba Bakrin an yusalli bin nasi, cewa Abubakar ya yi limanci ga mutane, fi maradihi, a cikin rashin lahiyar da Annabi ya rasu alaihi salatu wassalam. Fa kana yusalli bihim, sai ya zamanto Abubakar yana mutane limanci. Qala Urwatu, ya ce fa wajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi nafsihi khiffatan, Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ji sauƙi game da jikin shi. Fa kharaja, sai ya hito a masallaci, fa idza Abubakar ya ummu nasa, sai ga Abubakar yana limanci. Falamma ra'ahu Abubakar istakhara, lokacin da Abubakar ya ga Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ja baya. Fa ashara ilaihi an kama anta, sai Annabi mai ishara ya ce tsaya a inda kake. Fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hidha'a Abi Bakr, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya tsaya gehen Abubakar a kusa da shi. Fakana Abubakar yusalli bi salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai Abubakar ya zamanto yana sallah ne da sallar Annabi alaihi salatu wassalam. Wan nasu yusalluna bi salati Abi Bakr, su kuma mutane suna sallah da sallar Abubakar. Wato Annabi da ya zo alaihi salatu wassalam karɓar limancin yayi, amma sai ya zauna kusa da Abubakar, sai ya zamanto Abubakar na koyi da shi alaihi salatu wassalam, su kuma mutane suna koyi da Abubakar. قال حدثنا زكريا ابن يحيى البلخي قال حدثنا ابن نمير Abdullah ibn Numair. قال أخبرنا هشام بن عروة عن أبيه, daga baban shi Urwa ibn Zubair, عن عائشة رضي الله عنها. باب من دخل ليؤم الناس فجاء الإمام الأول فتأخر الأول أو لم يتأخر جازت صلاته. Bukhari kenan, nan za a caza ƙwaƙwalwa. Yace babin da yake nuna cewa man dakhala liya umman nasa, liman ne bai zo ba, lokacin sallah yayi, sai aka ce wane shiga ka ba mu sallah. Ya shiga gurin da zai ba da sallah, faja al-imamul awwal, sai limamin na farko ratibi sai gashi ya iso. An gane? Fata'akhkhara al-awwal, wannan al-awwal na biyu ba shi ba ne al-awwal na farko. Fata'akhkhara al-awwal, shi na'ibin ko wanda ya so ya ja sallar sai ya ja baya ya baiwa limami na asuli. Aw lam yata'akhkhar, ko kuma bai ma ja, bai koma baya ba, aka yi sallah a haka, jazat salatuhu, sallar ta inganta. Ma'ana abin da Bukhari yake yi a nan, an fara sallah ko ba a fara sallah ba, liman bai zo ba, wani ya shiga ya fara ba da sallah, kawai sai ga liman ya shigo, sai ya ga wani yana ba da sallah. To in ya ga dama sai ya mai da mutumin nan baya kawai ya karɓi sallar. In kuma ya ga dama sai ya ƙyale shi a yi sallah haka. Yau mun zo kan karatun ko? Tun baya na sami muku wannan ishara ai cewa a sunna ya halatta, ba matsala ba ce. Misali an zo an yayi kabbara, ya karanta Fatiha, ya yi ruku'i, ya dago, sai ka shigo, sai kai kabbara Allahu akbar, sai ka ce mai koma baya, ka dora daga inda ake. Ya halatta, jaiz. In kuma ka ƙyale shi ka shiga cikin mamu aka yi sallah, jaiz, shi ma ya halatta. Duka biyu Annabi alaihi salatu wassalam yayi. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam a tare da Al-Mughira ibn Shu'ba ana cikin balaguro, hadisi yana Sunan Abi Dawud, ana cikin balaguro sai Annabi alaihi salatu wassalam ya tsaya baya, sahabbai suka wuce gaba, ya tsaya yayi bukatun da yake a baya, da ya ida ya kamo hanya, ko da isko sahabbai suna sallah, sai ya kabbara ya shiga cikin mamu yayi sallah. Kaga nan bai karɓi limancin ba. To amma Abubakarin ya karɓi limancin. Da haka malamai suka ce duka biyu sun halatta, liman yana iya karɓar limancin shi, in kuma ya ga dama ya ƙyale aka tai aka, shi ma ba laifi ba. Amma cikin biyu din wanne yake? Ha? Ya karɓa? A bar shi ya ci gaba ko? Ya yi zaman lafiya ga mutane, musamman irin wannan zamanin namu da mutane ba karatu gare su. Wani ma yanke sallar zai ce subhanallah, me wannan? Saboda rashin haƙuri, sallah guda. Ce kai, wani bai so a ba da sallah guri, wallahi muna sallah ya amshe sallar. Haka zaka ji suna gani. Wani ma gani shi limamin na wargogo sai ce bai ma ƙara zuwa masallacin ki. Su ita shari'a ba da ra'ayi ba ne ake yin ta, kawai ka'idodi ne, ya ka sa ka'ida kawai ka bi ka huta. Yace fihi Aisha anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan mas'ala da ta zo a wannan babin akwai hadisi daga Aisha daga Annabi alaihi salatu wasallam da ke nuna cewa wannan ya halatta. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي حازم ابن دينار عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، cewa Annabi alaihi salatu wassalam, ذهب إلى بني عمرو بن عوف. Waɗansu mutane da ake ce ma Banu Amr ibn Auf su ne suka samu hatsaniya da rigima tsakaninsu. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya tahi li yusliha bainahum, dan ya sulhu a tsakaninsu, dan ya samar da jituwa da sulhu a tsakaninsu. Fahanati salatu, sai lokacin sallah yayi. Faja al mu'adhdhinu ila Abi Bakr, sai Bilal wanda shine mai kiran sallah ya zo gurin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Qala ce Abubakar, atusalli lin nas fa uqim? Zaka yi limanci in ta da sallah, tunda Annabi alaihi salatu wassalam ya jima bai dawo ba, sulhun ya riƙe shi. Qala Abubakar ce na'am, ya ce eh. Fa salla Abubakar, sai Abubakar aka tada sallah ya fara limanci. Fa ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wan nasu fi salah. Sai Abubakar, Annabi alaihi salatu wassalam ya zo, mutane suna cikin sallah. Fatakhallasa, ya shiga yana ratsa sahu, Hatta waqafa fi saffi, sai da ya iso a cikin sahu na farko. Fa safaqa nasu, mutane suna ganin Annabi alaihi salatu wassalam sai suka fara taɓi ga Abubakar. Wa kana Abubakar la yaltafitu fi salati, Abubakar kuma a ɗabi'ar shi in yana sallah bai waiwaye, kamar yadda shine asali shari'a. Falamma akthara an-nasu tasfiqa, lokacin da mutane suka yawaita taɓi din, iltafata, sai ya waiwaya. Fara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga Annabi alaihi salatu wassalam. Fa ashara ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wassalam yayi mai ishara, anim kus makanaka, cewa ka tsaya a gurin ka ci gaba da sallah din. Farafa Abubakar radiyallahu anhu yadayhi, sai Abubakar ya daga hannayen shi guda biyu. Fa hamidallaha, ya gode ma Allah, ala ma amara bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min zalika. Daga hannun da ya gode ma Allah shine ya gode ma Allah da Annabi alaihi salatu wasallam ya bashi damar ya ci gaba da sallah. Summa bayan wannan istakhara Abubakar, sai Abubakar ya yi baya. Ma'ana ya gode ma Allah kan cewa an bashi damar ya ci gaba, amma sai ga cewa ba zai iya ci gaba ba, Annabi yana alaihi salatu wassalam. Sai Abubakar ya sha baya hatta stawa fi saf, sai da ya daidaito a cikin sahu. Wa taqaddama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga gaba, fa salla, ya ja limanci. To wannan shine dalilin Bukhari cewa nan Annabi alaihi salatu wassalam ba a fara sallah da shi, amma da ya zo ya karɓi sallah. To misali idan an tsere liman ne ya raka'a ɗaya ko biyu, ya za a yi ke? In an kai adadin rako'o'in su kamar in huɗu ne, sai su zauna su jira shi sai ya gama ciko sallar shi, sai ya sallame, sai su sallame tare. Eh, shine yadda ake da sallah. Tana buƙatar fiqh malam, eh, tana buƙatar karatu, ba kamar yadda mutane ke tsammani ba ne. Yau kawai na taso a garinmu ana sallah, ni ma ina kabbara ina ruga in shiga sahu. Tana buƙatar karatu. Kawai zai yi sallah ne a tsarin shi, su kuma su bi shi a yadda yake. Eh, yanzu misali in ka zo liman ya tsere ka da raka'a guda, ya zaka yi? Ai shi yawwa liman shi ke sha ba shi ake sha ba, da haka bai lura da kai, sai dai kai ka lura da shi. Shine ka'idar. Eh, kamar misali in an tsere shi da raka'a ɗaya, a kaga da ya ci ko wato da sun kai raka'a su huɗu ta ƙarshe, kawai su sai su zauna, sai su zura sai ya gama gaba ɗai ya dawo, in ya tahiya ya sallame, sai su sallame tare da shi. Eh, na shi ne ka'idar. Baka ji wani mutanen mu cewa suke kai karatu, in ka samu sallah ya isa. To shi karatun sallah karewa yake? Eh, karatun sallah fa yawa gare shi malam. Kamar yanzu da za a zo a tambaye ka ce misali mutum ne yayi sallah raka'a huɗu a sallar isha'i, kowace sallah sujada guda, kowace raka'a sujada ɗaya ɗaya, sai da ya zo a zaman tahiya na ƙarshe sai tuno da cewa duk raka'o'in shi huɗu sujada guda guda yayi, ya za a gyara sallar? Ha, rosha za a yi a sake sabuwa ko kuwa tana gyaruwa? Ha, tana gyaruwa ko haka za ku yi ma liman ku ta ku? Wani limanci da na taɓa gani a gaba na aka yi shi, ba labari aka bani ba. Mun zo masallaci an yi sallah an ida, liman ya gama sallah ana zaune, sai ga sun shigo, sai suka bi wani irin jami'in nan da ake na biyu. Da aka yi sallah, liman ya je da ya sujada guda sai ya tashi tsaye, sai suka ce subhanallah, sai ya koma ya sujada. Suka ce subhanallah, ya sake tashi. Aka ce subhanallah, sai ya rude, sai ya tsaki ya musu haka, ya je ya ta Allahu akbar Allahu akbar, ya tada sabuwar sallah. Saboda da ya sujada ɗaya da ya tashi, da aka ce subhanallah, ya kamata ya yi ya dawo ya yi zama tsakanin sujada guda biyu. To sai koma ya yi sujada, shi kuma sai suka ƙara ce mai subhanallah, sai kuma ya ƙara miƙewa, sai aka ce kuma subhanallah. Sai ya ga cewa wannan abun ma reni ne ke, ya yi tsaki ya watsa hannu, ko ya koma gehe ya sabuwar iƙama. To kaga malaman malikiya ko cewa suke in ta kai ma a yi magana cikin sallah, hakan yi magana. Domin da ya rude ya ce mi ya faru, sai su ce ba kai zaman sujada guda biyu, shikenan sai ya zauna. Amma da yake ba liman ba ne daman taho na taho ne, an haɗu ne.
Guda ɗaya. Dukkan masallacin suke shi kuma sallar Juma'a.
La haula wala quwwata illa billah.
Sai da ya sallama, sai suka ce mai ai ba a yi sujada ɗaya ba.
To kaji.
Sai ya tashi, sai ya kawo raka'a ɗaya.
Yawwa.
Sai ya ce wancan ta mutu.
Yau ga wannan kuskure ne, kamar bai kamata ba a ce ana sallah liman yayi kuskure, kowa yayi shiru. Kai mutanen mu, inda abin zai baka mamaki, raka'a ta biyar zaka tashi kawo, sai a ƙyale ka, sai ya ila sai ce liman raka'a biyar kai. To kaga kai da kai biyar ka san biyar ne, ai sallar ka ta ɓaci. Tunda in liman ya zo zai yi ƙari, haramun ne ka bi shi. Ya zo zai yi sujada ta uku, ba ka bi shi, sai dai kai mai subhanallah. Ya zo zai ƙara raka'a ta biyar, ba za ka tashi ba, za ka ce subhanallah. To amma sai an bi sai an gaya da ce liman raka'a wannan raka'a sujada uku kai. To kai da kai sujada uku a raka'a guda da gangan, me hukuncin sallar ka? Ta ɓaci, ta ɓata sallar ka. Da aka a koma makaranta jama'a, a yi karatu, shi ne mahita. Ya ce falamman sarafa, lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam ya ida sallah, qala, ya ce ya Aba Bakrin, ya ce ya kai Abubakar, ma manaka an tathbuta in amartuka? Ya ce mi ya hana ka ka tabbata da ci gaba da limancin lokacin da na baka umarni ce ka ci gaba da sallar? Fa qala Abubakar, sai ya ce ma kana libni Abi Quhafata an yusalli bayna yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ai bai dace ba ga dan Abu Quhafa, wato yana nuhin kan shi kenan shi Abubakar, a ce ya ja sallah a gaban Annabi alaihi salatu wassalam. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masahabbai, ma li ra'aytukum akthartum at-tasfiqa? Yace ku kuma mutane, me ya same ku? Na ga lokacin da na shigo kuna ta taɓi. A marrabahu shay'un fi salatihi, duk wanda wani abu ya same shi a cikin sallar shi, falyusabbih, ya ce subhanallah, fa innahu idza sabbaha iltufita ilayhi. In ma kana son liman ya waiwayo ne, in yaji kana ta subhanallah subhanallah, ai zai waiwayo. Sai ya ce wa inna matasfiqu lin nisa, shi taɓi a cikin sallah mata ne ke yin shi. Mata ne in suna cikin sallah, in wani abu ya faru na kuskure, ba su ɗaga murya, sai dai su yi taɓi. Amma su maza sai dai su yi at-tasbih, kamar yadda ya zo a wani hadisi na Imam Muslim, at-tasfiqu lin-nisa, cewa taɓi na mata ne an samu kuskure a cikin sallah. To kun ga su duka biyu kowanne Annabi alaihi salatu wassalam ya yi mai bayani, shi ma Abubakar bayani, sannan kuma waɗancan su ma ya musu bayani. قال حدثنا عبد الله بن يوسف التنيسي قال أخبرنا مالك، مالك بن أنس، عن أبي حازم، daga Abu Hazim ibn Dinar, wanda shine Salamatu ibn Dinar, wanda ya gabata a gare mu a baya. Shine muka ce daga cikin maganganun shi da yake cewa, yana cewa laisa lil hukami ko laisa lil hakimi sadiq, sadiq, laisa lil amiri sadiqun. Yace shugaba bai da aboki. Wai yana daga cikin karatu da darasin rayuwa da ya kamata ka sani, shi wa shugaba bai da aboki. Yana mu'amala da kai ne da gwargwadon yadda mulkin shi zai yi kyau ko yadda mulkin shi zai tafi yadda yake so. In ka kamai matsala, zai cire kai kawo wani maimakon ka. Ma'ana dalilin shi, kar ka yadda ka bata da Allah. Ka sa akwai wanda in shugaba ya same shi, duk wani kazamin aiki shi yake sawa. Kashe wani in ta kama a kashe shi, zuwa ya kashe. A cucuwa ne, a kwashe dukiyar ne, a yi mawa na kazahi, duk zai. Saboda me? Yaltamisu ribal amir, yana neman yardar shugaban shi. To radda shugaban kuka bata da shi, to zai ma cin mutuncin da ya ɗara wanda kai wa mutane. Kai ma ya ga dama ya yi ma wani ƙazahi, duk dukiyar ka ya ƙwace ta, ko a ɗora ma laihin kayi sata, sannan kuma a kai a garkame ka. Wannan ya faru da yawa a tarihi. In kuka karanta tarihin daular Banu Abbas da daular Banu Umayya, irin wannan ya faru da yawa ga waɗansu wazirai daga cikin ministrori da sauransu. Sai an ɗaga mutum, kowa ya san shi, yana abin da yake so, ɗaya rana sai alaƙa shi ta ɓaci da shugaba. Wani lokacin wani da shi da 'ya'yan shi da zuri'ar shi duk a sa musu takunkumi, a ƙwace dukiyarsu, sannan a maka su a kurkuku. Waɗansu ma ciki suke mutuwa. Da haka Salamatu ibn Dinar yana da maganganu na hikima da yawa, daga cikinsu akwai wannan magana ɗin. Shi kuma yana riwaya an Sahal ibn Sa'ad, daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, shi kuma yana ba da labarin abin da ya faru ga Annabi alaihi salatu wassalam.
Lokaci yayi, sai mu kwana anan insha Allah. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.